Ibadallah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya siffanta kansa da adalci, ya umarce mu da mu yi adalci a cikin duk abin da za mu gabatar na rayuwar duniya ko na ainihin lahira. Kai adalci tsakaninka da Allah da ya halicce ka, kai adalci a karan kanka, kai adalci a cikin kasuwancinka, kai adalci tsakaninka da ainihin iyalinka. Wannan ita ce hanyar tsira. Ba ka da wata hanyar tsira bayan wannan hanyar. Duk wanda ya kauce mata, to ya ɗauki layin da ba zai kulle masa ba. Domin adalci kishiyarsa shine zalunci. Duk wanda ya zalunci kuma ba zai sha ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, wanda ya sanya adalci ɗaya daga cikin ainihin sunayensa saboda ya bayyana mana da hanyar gaskiya, cewa Allah ya siffanta kansa da adalci, mu ma mu siffanta da siffar adalci. Muna shaidawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, shine mafi alkhairin waɗanda suka siffanta da adalci. Ya ɗabbaka adalci a karan kansa, ya ɗabbaka tsakaninsa da iyalinsa, ya ɗabbaka tsakaninsa da 'ya'yansa, ya ɗabbaka adalci tsakaninsa da sahabbansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa aminci da shi da sahabbansa da duk wanda ya bi irin hanyar da ya bi. Ya uwa, ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum bakwai an amince musu tashin hankali ranar tashin alkiyama. Ma'ana, Allah ya yi alkawarin zai ɗebe su ya ajiye su cikin wata inuwa. Aka ya ɗan uwa, yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗannan mutanen bakwan. Abun ba shi da wahala sai ga wanda baya so, amma duk wanda yake so, abun ba shi da wahalar samu, ba shi da wahala, ka dace da samu ainihin wannan garaɓasa. Don ba wanda zai iya amincewa ranar tashin alkiyama. Rana da za ta zo mana tashin alkiyama, an ɗora ta bata wuce tsayin haka akan mutum ba, tana ta farfasa masa ƙwaƙwalwa, yana shiga razani da tashin hankali. Ba za ka iya amincewa wannan tashin hankalin ba. Saboda haka yi ƙoƙarin ka shiga cikin waɗanda za su shiga cikin inuwar Allah, domin ranar ba wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda bai samu a gurin Allah ba, to kuma ba shi da ainihin inda zai samu. Ya ƴan uwa, waɗannan mutane guda bakwai Allah subhanahu wa Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga mana su a cikin wannan hadisi. Na farko ya ce imamun adili, shugaba wanda yake adali. In mun zo maganar shugaban, za mu ji wane ne shugaban wanda kuma waye shugaba, kuma menene ainihin adalci din. Wannan shine mutum na farko wanda Allah ya yi alkawarin zai saka shi a cikin wannan inuwa. Na biyu aka ce wa shabun na shafi ibadatillah ko fi da'atillah a wata ruwaya, da saurayin da ya gyara rayuwarsa a cikin biyayya Allah subhanahu wa ta'ala, samartakarsa gaba ɗaya a cikin yi wa addini hidima ya tafi da ita. Yau yi kaza, yi kaza, kawo kaza, duk a wannan abu ya tafi da ainihin samartakarsa. Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda za su huta a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikinsu. Na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da wani mutum wanda zuciyarsa take ta'allake da masallaci. Malamai sun yi bayani akan wannan. Wasu ke cewa kawai duk mutumin da yake samun salloli biyar a cikin sallah, to ya shiga cikin wannan. Ma'ana, da an yi sallah zuciyarsa tana jiran a kiran wata sallar ya ƙara komawa masallaci. Daga duk wanda ya samu wannan ya shiga cikin rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wasu kuma suka ce a masu shiga su zauna su karanta alqur'ani, su yi ibada, su yi kaza, su ne za su shiga ciki. Ala ayyi halin, kowanne ka ɗauka yayi da sauransu. Na gaba, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulani, da wasu mutum biyu, tahabba fillah, wanda suke son kansu saboda Allah. Bai isa kake son wani saboda yana son Allah?
Shi ma a tambayi ɗayan, me yasa kake son wani? Shi ma ya ce saboda yana son Allah. Ba wani ciniki suka kulla ba, ba aure ya bashi ba, ba wani kaza ne. Asalin soyayya ta kullu ne akan Allah da manzansa. Ko da wani abu ya biyo daga baya, su ma za su shiga cikin waɗannan mutum bakwai da Ubangiji subhanahu wataala zai sanya su a cikin inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah shi shi kaɗai. Dama ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kai wa wani ɗan uwansa ziyara, wanda suka haɗu a kan tafarkin Allah, suka haɗu a makaranta, ilimi, karatu kaza, kawai ya ce bari in je in kai wani ziyara, mala'iku sukan kira shi akan hanya cewa ka daɗaɗa, tafiyar ka ta daɗaɗa, kuma an baka masauki a aljanna saboda wannan aikin da kai. Dalilin cewa ya ziyarci ɗan uwansa wanda yake son sa dan Allah. A hadisin ya ce ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Wannan mutum biyu suna haɗuwa ne akan qadiya ta addini, akan matsala kaza, kuma in sun rabu ma akan wannan suke rabuwa. Ba wani shedanci da wani abu mara kyau da yake gindayawa a tsakaninsu. Na gaba aka ce da mutumin da wata mace mai matsayi, mai mukami, mai kuɗi, mai kaza ta kirawo shi zuwa ya zo ya yi alfasha da ita, amma shi kalmar da za ta fito a bakinsa ya ce ni ina jin tsoron Allah, ba zan iya zuwa na yi wannan alfashar da ke ba. Shi ma aka ce yana daga cikin mutum bakwai wanda za su shiga cikin inuwar Allah a ranar tashin alkiyama. Na gaba aka ce da mutumin da yake yawaita sadaka, saboda tsabar yawaita sadakarsa har hagun ɗinsa ba za ta iya ƙirga abin da dama ta ciyar ba, saboda yawan abin da aka ciyar. Wasu kuma malaman suka ce a'a, saboda yawan ɓoyewarsa har zai iya bayarwa da dama hagun ba ta gani ba. Ma'ana yana yin abun ne don Allah ba don mutane ba. Zai iya baka ma baya so ka san cewa shi ya baka, kawai abin kai da ya zo zuwa gare ka, waye baka baka sani ba, shi a gurin Allah yake nema. Akwai wani bawan Allah bayan ya rasu da aka zo yi masa wankan gawa, sai aka ga tabo a bayansa, irin gurin ya tattare ya zama kamar gwiwa. Sai ake tambayar matarsa wace lalura ce da wannan bawan Allah, mun ga wani abu a bayansa, shi ba kusundi ba kuma shi ba kaza ba, amma gurin ya tattare. Ta ce yana da wani sirri da ya ce kada in faɗe shi sai bayan ya mutu. Ta ce shi aikin da yake, mutum ne Allah ya bashi arziki, kullum sai dare ya yi kowa ya rufe gida, dama an ajiye masa abinci a sito-sito, sai ya ɗauki kowane saman buhu ya rinka rubuta fi sabilillahi, fi sabilillahi, yana goyawa a bayansa, yana zuwa yana ajiye wa mutane a ƙofar gidansu. Ya goya a baya je ya ajiye ƙofar gidan wani, ya goya a baya je ya ajiye ƙofar gidan wani. In safiya ta yi a fito a yi ta sallah, ana ta cikiyar waye kawo waye bai kawo, babu ruwansa, ya ja bakinsa ya shiru, a gurin Allah yake. Ka irin wannan sadaka ita ce idan mutum yana yin ta zai shiga cikin wannan inuwa ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa, babu gurin gudu, babu gurin tsira sai ga wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin tsayartar masa. Na ƙarshe shine mutumin da ya zauna shi shi kadai a inda babu kowa, ya tuna girman Allah, ya tuna aljannar Allah, ya tuna azaba ta wuta da hukuba da wanda Allah subhanahu wataala zai yi wanda ya saba masa, sai ya tuno rauninsa da zunubansa da laifuffukansa, ba wanda ya sani, shi shi kadai a guri kawai, sai idan sai ya kama hawaye sai ya fara kuka. Ce shi ma wannan mutum yana daga cikin mutum bakwai, bar ma shi ne cikon na bakwai wanda Allah subhanahu wataala zai tattara su, zai saka su a cikin inuwa ranar tashin alkiyama. Ya ƴan uwa, abin da nake so mu fahimta, waɗannan bayan Allah mutum bakwai fa mutane ne. Allah ba ta ya ce wasu mala'iku ne za a sauko su su bakwai su shiga ba, ballanta ne ka ce ni mutum ne ba zan shiga ba. Ka faɗin cewa mutane ne kamar an wasa a ƙofar duk wanda yake so ya zo ya nema. Duk wannan rayuwar da muke gani za fa a ƙare ta, za a tashi daga rayuwar duniya a ce yau an gama. Kai in ma ba a tashi kiyama ba, wa man mata ja'at qiyamu, duk wanda ya mutu alkiyama sa ta zo. Ya riga ya gama rayuwar duniya, an gama da kai, ɗaukar ka za a je a aji. Duk duniya ba wanda zai iya yadda ya raka ka daidai da saƙon ɗaya, ba zai iya yadda ku zauna tare ba, ko shi ya fi kowa son ka a duniya. A lallaba shi duk yadda za a ce za a ɗan ƙara faɗin ramin nan ka raka shi, ba zai yadda ba wallahi. Zai ce la, kowa shi shi kaɗai ake sa shi, nan ma zai fara kawo nasi.
Cewa ai kowane kabari na mutum ɗaya ne da kaza, saboda haka kai ne za ka tashi ka nemi me zai tseratar da kai a cikin wannan gurin, menene za ka samu kai saving kanka a cikin wannan kabarin kafin zuwa wancan ranar, wanda a wannan ranar ana cikin tashin hankali, kowa ya ruɗe, maza da mata su tashi tsirara. Na Aisha radiyallahu anha ta ce da Annabi, amma yaya za a yi kuma maza da mata tsirara, matsala ba za ta faru ba? Yace ai a lokacin ma namijin ma ba zai iya gane wannan mace bace, macen ma ba za ta iya gane wannan namiji ba ne, saboda tashin hankali da firgici da razani da mutane suke ciki. Dakon sako, wani ya yi dakon sako, wani ranar ta tafasa shi, ga gumi, wani ya kama masa wuya, wani ya kama masa gindi, wani ya kama masa ƙirji, yana ta tafiya yana neman me makoma, me ka Allah Allah yake, kowane irin hisabi zai samu a zuwa yi hisabi ya huta, ko ina zai je ya san cewa kaza ya tafi, yana ganin kamar wani Allah zai dan samu sauƙi akan wannan wahalar da yake ciki. Saboda haka ya ƴan uwa, lalle duk wanda ya miƙe a cikin yayi aiki na ƙwarai, yayi abin da ya dace, to fa Allah ba zai haramta masa ba, domin Allah bai keɓance ba, ba a kira suna ba, an bar abin ƙofa a buɗe, duk wanda yake so ya yi, Ubangiji subhanahu wataala zai sanya shi a cikin waɗannan mutane, zai sanya shi a cikin wanda za su shiga wannan inuwa. Sannan har yau za mu ƙara fahimta a cikin hadisin. Hadisin ba yana nufin cewa ka siffanta da wannan abin rana ɗaya an gama ka ci gaba da abin da kai a ana nufin ka ɗore akan haka. Shi yasa aka ce wa shafun na sha'afi da'atillah, da saurayin da ya rayu akan biyayya Allah har ya mutu kenan yana kai. Ba wai ana nufin wani ɗan lokaci za ka zo ka yi adalci shikenan sai ka ci gaba da abun ba kuma ka shiga, la, sai wanda ya mutu a kai. Innamal umuru bi khawatimiha, ayyuka ana karɓar na ƙarshe, wanda ka mutu a kai shi Ubangiji zai karɓa maka, shi Ubangiji zai maka ainihin hukunci da shi. Mutum na farko a cikin waɗannan mutane sai aka ce shine shugaba adali. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su a cikin wannan inuwa. Yayin uwa, idan shugaba fa bai adalci ba, sallar sama Allah ba zai karɓa masa ba, ibadarsa da kaza da yake Allah zai bar shi da ita. Kun ga akwai tashin hankali, akwai razani. Duk wanda ya shugabanci sama da mutum 10 a ɗaure zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, adalcinsa shi zai kwance shi. Adadin yawan mutanen da suke tsakaninka, yawan hisabinka. Za a yi maka hisabi tsakanin kai da wani, za a yi tsakanin kai da wani, za a yi tsakanin kai da wani, sai an gama one by one, ɗaya bayan ɗaya, an samu ka kuɓuta, sannan za a ce ka tafi aljanna. Kun ga ashe abin nauyi ne. Abin da nake so in fahimtar da mu, in an ce shugaba, farko muna hango lamba ɗaya a ƙasa, ai shi ne shugaba, shi muke hango wannan tashin hankalin, sai dai kuma al'amarin ya fi haka faɗi, gaba ɗayan mu muna cikin tashin hankali. Kowa shugaba ne, in ma ba ka da kowa kai shugaban kanka ne. Shi ka yi adalci a karan kanka? Na fata gane, sai Allah ya tambaye ka, ka yi wa kanka adalci? Ai shi yasa aka ce duk wanda ya zalunci kansa ba zai shiga aljanna ba. Ina fata an gane. Har sahabbai suke cewa a cikin waye bai zalunci kansa ba? Annabi ya ce shirka ake yi. Duk wanda ya mutu yana shirka ya zalunci kansa, ba zai shiga aljanna ba. Saboda kaga kenan shi a karan kansa bai wa kansa adalci ba, dan bai zabar wa kansa abin da ya dace da shi ba. Ina fata an gane. Sannan har yau wanda yake da iyali shi ma shugaba ne, shugaba ne a cikin gidansa. Za Allah zai tambaye shi game da adalcin da yawa 'yan gidansa. Me adalci tsakaninka da matanka? Me adalci tsakaninka da 'ya'yanka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafa bil mar'i isman an yuzayyi man yaqul. Ya ishi mutum dukkan zalunci, dukkan laifi, duk wani laifi ka ƙirga shi a bayan mutum ya tozartar da wanda suke karkashinsa. Kana da ikon ka kawo iyalinka abinci ka hana, ka ƙi zuwa ka yi aiki, ka ƙi zuwa ka samu musu abin da za su ci, ka miƙe kafa ka kwanta, Ubangiji zai kama ka, za ka ba da amsa me yasa ka tozartar da su. Kana da ikon ka ɗinka musu kaya su ma su sa da sallah, su fito a cikin sabo, su yi kaza, su yi annashuwa, sai ka ƙi, wallahi sai Ubangiji ya kama ka, me yasa ka tozartar da su, me yasa kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka a iyalinka ma kanka shugaba ne. Haka ita ma matar gida shugaba ce a cikin gida, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tambaye ta, shin ta yi adalci tsakaninta da mijinta ko ku haɗinta satai?
Ta rinka cutarsa, tana ganin ba zai gane ba, tana ganin ba zai yi kaza ba da sauransu. Sai ta amsa tambaya a gaban Allah subhanahu wataala. In ta yi ta wuce, in ba ta yi ba kuma a nan za a tona mata asiri, a gaya wa mijinta cewa duk wannan abin da kake mata ha'inta ka take, kaza take maka, yau an tura mata asiri, kai ka tafi aljanna, ita kuma Allah ya kiyaye a kaɗa ta a ce ta ainihin tafi gidan wuta. Haka shi ma yaron gida, sai an tambayi mutum akan shin ya yi adalci tsakaninsa da babansa, tsakaninsa da babarsa, tsakaninsa da ƙannansa da mutane, ya yi musu adalci ko bai musu ba. Ina fata an gane. Hatta likita a asibiti, shugaba ne a ofis ɗinsa, sai Allah ya tambaye shi, ka yi adalci ko saboda mutum bai sani ba ka riƙe masa abin, ka tattare masa, ka cuce shi, ka masa ha'inci, ka ce a kawo jini ka siyar, ka ce za a siyo kaza ɗin ku ƙarya kace ba za a siyo ba, ka zuba kuɗin a aljihunka, ka yi kaza, ka yi kaza. Abinda za ka yi mutum a cikin minti 15, ka ja shi ya yi sati 15 ba a gabatar da shi ba, duk sai ka amsa tambaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Haka lauya shi ma shugaba ne a cikin ofis nasa, sai Ubangiji ya tare shi. Wannan shari'ar da ka zo kai ta ƙiƙiƙaƙa, shin kana yi ne don a tabbatar da gaskiya ko don ka tabbatar da kuɗi a cikin aljihunka? Zai yi bayani a gaban Allah subhanahu wataala. In ya yi adalci ya haiki, in bai adalci ba kuma a nan za a tare shi, zai ba da amsa tambaya. Yayin uwa, duk irin nau'i da za ka suranta na mutane yana ciki. Kai hatta ɗan kasuwa tsakaninsa da yaransa sai Ubangiji ya tambaye shi, shin adalci kai musu ko ku a'a ba ke dai kai ka tattare iya kai kaɗai kake so kai kuɗi, su ragowar duk hanyar da za ka bi ka tare arzikinsu ka matse, sai ka bi sai ka yi kaza, shin ya kai musu? Sai Ubangiji subhanahu wataala ya tambaye shi, ya amsa wannan, sannan ya wuce a gaban Allah subhanahu wataala. Kada mu ƙara fahimtar cewa ai shugaba shine shugaban ƙasa shine kaza. A hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku shugaba ne, kowa a cikin ku sai mun tambaye shi game da abin da muka bashi ainihin jagoranci. Sai ya amsa ya haye, sannan ya samu ya wuce a gaban Allah. Ya ƴan uwa, Ubangiji ya umarce mu da mu adalci, kamar yadda ya umarce mu mu sallah, ya umarce mu mu azumi, ya umarce mu mu yi zakka. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yana umartar mu da mu rinka yin adalci. Ina fata an gane, ya ce mu rinka adalci, duk abin da za mu faɗi magana ta adalci, hukunci mu yi na adalci, komai Allah ya umarce mu yi adalci. Kai ba ma mu ba, har littattafai da suka gabata kafin mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar a cikin su cewa a yi adalci. Duk abin da za ka yi, ka yi adalci. Har littattafan da suke a Taura, Injila da sauran kutubin samawiya, Ubangiji subhanahu wataala ya saukar cewa a tsayar da adalci. Usaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa adalci a gurin shugaba shine duk shugaban da ya adalci tsakanin na ƙasa da shi, to wannan shi ake kira shugaba adali. To duk shugaban da ya haka shi ake kira adali. Wani adalci ne ya wuce ka yi wa mutane hukunci da shari'ar Allah, ka yi wa mutane hukunci da Qur'ani da hadisi? Wani adalci ne ya wuce wannan? Hakika babu adalci da ya wuce wannan. In an yi wannan to sai ku ga an samu adalci, adalci ya ainihin tsaya a ban kasa. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da adalci. Hakika Ubangiji subhanahu wataala yana kiran wanda suka yi imani, ya ce ku tsayu akan adalci, ku tsayu akan duk wani hanya da za ta kai ku zuwa ga adalci, ku riƙe ta, ku tsayu akan ta. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata baiwar Allah ta yi sata, za a yanke hannunta. Sai wasu suke cewa a'a, wannan fa babba ce, tana da matsayi a cikinmu, anya ko ya kamata a bari a yanke mata hannu? Ana tattauna, ana tattauna, aka ce to kai Usamatu bin Zaid, mun ga kai ne hibbi Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ka mutuka, me zai hana ka je gurin Annabi ka ɗan roƙo mana cewa ko zai ganin a ɗaga wannan baiwar Allah kafa ba sai an yanke mata hannu ba? Usama ya je yake roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan baiwar Allah ko za a ɗan batta ba a haƙura kar a yanke mata hannu saboda girma da matsayinta. Annabi ya ɓata rai, fuskarsa ta murtuke, yake cewa da shi, kana mun magana akan haddi daga cikin haddin Allah?
Zan tsaye da haƙƙin Allah, kana roƙon cewa a yi mata kaza, a yi mata afuwa? Annabi ya ce wallahi da Fadima ‘yata za ta yi sata, sai na yanke hannunta, sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane, haka annabi ya tsaya duk yadda za a tsaye da adalci a ban kasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da adalci. Ku ga da wannan muke kira zuwa ga wannan bawan Allah ko alƙali da wannan hukunci ya zo gurinsa na wannan bawan Allah da ya kashe wata baiwar Allah ba tare da laifi ba, to ya yi adalci a ban kasa. Muna karanta masa girman Allah, muna nuna masa uquba da matsala da zai fada mutukar bai yi adalci ba, don Ubangiji zai kama shi kamu na wulakanci. Saboda haka ya tsaya ya gyara rayuwarsa tun a yanzu, ya tsaye da adalci akan wannan bawan Allah. Adalci kuma shine kisa. Duk wanda ya kashe shi, Sayyidina Umar ya ce da a ce mutanen garin Sana'a za su haɗu gaba ɗaya su kashe mutum ɗaya, ce gaba ɗaya sai na kashe. Duk wanda ya taimaka akan kisan wani, ko da da rabin kalma ne, shi ma sai ya shiga cikin wanda za a kashe. Sun zo suna neman sa kuma ka san kashe shi za su ba tare da haƙƙi ba, kace ai yana cikin can, kai ma kana daga cikin wanda za a kamo a kashe. Yana ɗin mutum 100 ne, gaba ɗaya sai an tsaye musu da haƙƙi. Wannan shine abin da shari'a ta tanadar musu. In an yi wannan, an yi aiki da abin da Allah ya so. In an ƙi kuma, to an bi son zuciya. Mu ji tsoron abin da zai biyo mana daga baya, mu ji tsoron kamun da Allah subhanahu wa ta'ala zai mana. Don annabi ya ce ran mumini guda ɗaya ya fi duniya da abin da yake cikin ta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan har yau muna ƙara karanta masa cewa ba wani abu da zai hana shi ya zartar da wannan adalci, don yana daga umarni daga fadar shugaban ƙasa, ya nemi a yi adalci. Kuma shugaban ƙasar nan muna da tabbacin cewa musulmi ne, yana sallah, ya yarda da hukuncin Allah. Yana da umarni daga ofis na gwamna, ya ce a yi adalci, kuma muna da tabbas gwamna musulmi ne, ya yarda a yi shari'ar Allah. Saboda kaga ba shi da wani uzuri da zai hana shi ya zartar da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shi da wani dalili da zai tare wasu 'yan Amerika da wasu 'yan ƙaryar 'yancin ɗan adam da wasu kaza da wasu kaza. In sun zo ya karanta musu: ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya wa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamah. Ce ku zo, duk wanda zai zo ya sa baki ya hana a yi hukuncin Allah, ya zo ya yi magana a duniya, amma idan mun je ranar tashin alkiyama, su naɗa wanda zai tunkari Allah ya jayayya da Allah. In Allah ya zo sake hukuncin, ya zo tabbatar da gaskiya, su naɗa wanda zai zo ya yi jayayya da Allah, su naɗa wanda zai zo ya hana wannan. Ya ƴan uwa, har yau bata ƙare mana ba. Mu sani wannan yarinya da aka yi mata kisan gilla, muna roƙon Allah ya gafarta mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama rahama gare ta, kuma ya ba wa iyayenta haƙuri, kuma ya canja musu da mafi alkhairi. Amma fa mu sani an kashe mutane da yawa kafin wannan yarinya. Ƙoƙarin da muka yi a wannan kisan na wannan yarinya, me isa ba za mu yi shi a rarraba ƴan uwanmu ba? Ba shakka duk wannan maganganun da manya suke yi, jin abin da talakawa suka haɗu a kai. Ki duk abin da talakawa suka haɗu a kai, suka nuna ba su ji daɗin sa ba, su yarda da shi ba, dole za a tsaya a musu abin da ya dace. In ba haka ba, za a ji tsoron abin da zai biyo a baya. Me isa an karkashe ɗan uwanmu, an ƙona su a mota, an sa bom, an yi musu kaza, me isa muke shu? Me isa ba ma fitowa muna yin irin wannan abin da muka yi a social media, domin a bi mana haƙƙinmu, domin a tsaya da adalci, domin a yi kaza da sauransu? Na fata an gane, ya kamata mu karanta wa kanmu wannan, mu koma kuma mu ƙara karatun ta nutsu, don su ma mutane ne, su ma musulmai ne, su ma ƴan uwanmu ne, ita ma wannan ƴan uwanmu ce. Saboda haka abin da muka yi ba a iya nan ba ne, a kowane majali ana da buƙata mu fito mu yi wannan. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasa, kamar yadda ya fito ya yi magana, ya ce a tsaye da adalci, a yi hukunci na gaskiya, to shi ma muna kira zuwa gare shi, ragowar 'yan uwanmu da aka kashe, a yi musu hukunci, su ma a kama wanda suka kashe su, a yi musu hukunci na gaskiya. Da mutane ne sanannu a guri sananne, an san su kuma an san me suke, saboda haka su ma a kamo su, a yi musu adalci. Wannan shine zai sa mu yi rayuwa cikin aminci, mu samu rayuwa mai kyau, mu samu albarka ta ko'ina a ban ƙasa. Amma wallahi azim, duk daular da ta yi zalunci, Allah ba zai dorar da ita ba, sai Ubangiji ya rusa ta, kuma sai Ubangiji ya sanya talauci da damuwa a cikinta. Amma duk daular da ta yi adalci, ko ta kafirci ce, sai Ubangiji ya sanya nutsuwa da zaman lafiya a cikinta.
Malamai suke cewa mai isa mulkin Fir'auna shekara 40, shekara kaza ya rinka yi ba tare da matsala ba, tare da kaza ba? Saboda shi in tsakaninsa da mabiyansa ne zai musu adalci, zai musu kaza. Akan ka kashe masa mutum ɗaya, Fir'auna zai iya tashin gabu. Lokacin da Annabi Musa suka samu matsala da wani bawan Allah, ya fita ya tafi zuwa garin Madiyana, da aka ce ya dawo gurin Fir'auna, ya ce inni akafu an yaqtulu, ina jin tsoron zai kashe ni saboda mun samu matsala da wani nasa, na mare shi ba da sani ba ya mutu, saboda haka yanzu ina koma zai kashe. Ba Fir'auna arni, amma yana da ra'ayin da da'awar duk an taɓa masa mutum ɗaya sai ya ɗaukar masa fansa. Sai na Umar radiyallahu anhu ya fito ya yi gudu akan haƙƙin akuya. Me yasa shugabanninmu ba za su rinka fitowa suna gudu akan haƙƙin mu ba, suna tsere, suna gumi saboda su tabbatar mana da haƙƙin mu? Saboda haka mu sani wannan adalcin yana da tsakaninmu ne gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamanta, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da yake gare mu. Su kuma Allah ya taimaka musu wajen wannan ikirari da suke na tabbatar da adalci, domin wannan shine maslaha, shine kuma abin da zai zama izina ga wanda zai zo gaba baya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.